Uwar 'yan bariki, kashi na 10 zuwa 11. Gumi ne ya shiga wanke fuskar Mamsi, ta san bata kyauta ba. Ta ƙuriya guri ɗaya su sumi suka yi, jikinsa har rawa yake, Takwalas kuwa sai zare ido yake, bai taɓa ganin tashin hankali irin na yau ba. Wannan wace irin rana ce? Wannan shi ake kira da ya taka sahun ɓarawo. Talge, don girman Allah ka yi min rai. Wallahi ban shirya mutuwa ba. Wata dariya ya sake irin ta arnan nan, kamar an yi ruwa an ɗauke, sai kuma ya murtuke fuska ya ce, wallahi sai na ci ubanku. Jin hayaniya Baba Lami da Baba suka fito. Ture suka yi, Baba Lami ta dafe ƙirji ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idrisa, kaga a kwashe-kwashen Asabe abin da ta kwaso mana? Insha Allahu sai dai abinki ya ƙare miki a kai. Kai lafiya ka shigo mana gida? Wani kallo Talge ya mai sannan ya ce, ba gurinka na zo ba. Don haka kai ma idan baka yi wasa ba, wallahi kai ma yanzu nan zan yi salala da naman ka. Kama haɓa Baba Lami ‘yar gumama ta ce, Idrisa, yi baya, ita ta jawa kanta, ya yanka ta ya soya ta. Kana ganin wuƙar nan sai ƙyalli take? To wallahi maza zo mu bar gurin nan. Mufida ce ta ji abin yayi yawa ta fito ta ce, babu me ke faruwa? Zarar ido ta yi ganin Talge na juya wuƙarsa. Ja da baya ta yi. Baba Lami ta ce, Mufida, kin ga abin da uwarki Asabe Reza ta jawo mana ko? Ai, ga ta can, cikinta ya ɗuri ruwa, duk wannan masifar tata da ɗaga murya kin ji ta yi muƙus a ɗaki yawa an yi ruwa an ɗauke. Ko su fitsararrun 'ya'yan nata kin ji su shiru. Ki rufe min baki ko yanzun nan na miki ba daɗi wallahi. Rufe bakinta ta yi tana zare ido ta ƙara cewa a baya a hankali har ta rufo ƙofar ta ji kake garam. Ganin Baba Lami ta gudu, Mufida ma ta shige ɗaki, sai Baba da yake kallon ƙudurar Allah ya ce, bawan Allah, ka zo ka faɗa min me taimaka. Cike wuƙarsa yayi yana bushe sigari ya fesa ya ce, wannan shegiyar matan nan da kake gani annamimiya ce. Ta saka aka kai ni gidan yari dan tana da ɗaurin gindi. Ta saka aka ɗaure ni. Wiwi na ta sara ta hana ni kuɗi. Shine na zo na ce ta bani ta hana ni. Tana faɗa min mugayen kalamai. Yau sai na ci uwarta wallahi. Ƙasa yayi da kansa, zuciyarsa na mishi ba daɗi. Bai san yaushe Sabi za ta yi hankali ba ya ce, ka yi haƙuri, yanzu ta ɗauki kuɗinka ta baka shikenan magana ta ƙare. Kai sai ta kalaman bakinka. Ni kake faɗa wa haka? Ai ni ban san haƙuri ba. Ko baka ji sunan nawa ba ne? Talge sai da wuta, ya faɗa yana cije baki. Bawan Allah, ina haɗa ka da girman Allah da manzansa. Kai haƙuri ka fito. In ta fito maka da kuɗinka kai haƙuri. Jikinsa ne ya sanyi ce, billahi lazi da a ce baka haɗa ni da Allah ba, ba zan bar gurin nan ba. Sai na aikata abin da na yi niyya ya so. In ban da rashin mutunci, ya za a yi ta ɗauki kayana na yi magana ta saka a kulle ni? Kai haƙuri, ba ta kyauta ba. Allah ya huci zuciyarka. Cikin sauri take fito da kuɗi, ba ma ta san nawa ba, ta miƙo mai. Amsa yana zurawa a aljihu, 10,000 yake binta. Da alama ma wa'innan kuɗaɗen ya fi ƙarfin 10,000. Ɗaukan wuƙar yayi ya fita. Da sauri ta fito tana zabga gumi, yawa an tsuma ta a cikin ruwan. Gyara ɗaurin ɗankwalin da ta yi tana haɗe rai kamar ma kar ma ya ga fuskarta ya yi mata magana. Girgiza kai yana mata addu'ar shiriya. Ya koma ɗaki. Baba Lami ‘yar gumama tana jin alamar ƙura ta lafa. Cikin sauri ta fito tana cewa, amma ban san iskancin ki Sabe ya kai haka ba. Sai yau. Ƙiri-ƙiri ina so na tafi kasuwa da wuri amma halinki bai bari na tafi ba. Wallahi tur da wannan ɗabi'ar taki. Fece majina ta yi ta cigaba da cewa, kwata-kwata ke ban san wace irin mace ba ce. Ga ki nan ƙirar fasari yawa bukka. Takwalas ne ya fito ya ce, yau dai Mamsi kin bar ki ta ƴar tsohuwa. Uwarka ce tsohuwa ba ba ni ba billahi lazi. Ku kiyaye ni kar na yi muku ba daɗi. In ban da raini har ni zaka kalla ka ce wa tsohuwa? Shige da fuska kaiwa an yi ɗauri ƴar zunubi. Sai a lokacin ma Asabe ta ƙara yawa ba kallo. Har jagira ta yi, baƙin nan sai maiƙo yake, idon ta yawa wata aljana. Dariya ce ta kubce mata, ai kuwa ta dinga yi. Ta kuna cikin ɗaki ku fito ƴan iskan ƙarya. Asabe dai ta kamu da cutar mental, sai dai haƙuri. Da daidai da daidai suka fito, ganin mahaifiyarsa na dariya tuƙuru, sai suka ɗauka ko duk a cikin ruɗewa ce. Ɗagowa ta yi ta ƙara kallon Baba. Kam, ashe har baya ta saka. Maman nata ya yi sama. Maman nata ya ƙasa sun zube yawa slippers. Yauwa Idrisa fito, fitowa ya ce, Baba gani. Kaga dama wata magana ce mai muhimmanci zan yi.
Dan ma dai ɗan uwan naka baya nan. To babu, muna jinki. Wata uwar harara ta zabgawa Asabe ta ce, wallahi ki fita idona na rufe. Asabe, yanzun nan sai na yi miki ba daɗi. Kin gama haukanki kin toshe ko kuma har yanzu da sauranki. Shiru dai ta nemi guri ta zauna. Baba ta ci gaba da magana da cewa, to bayan mutuwar ubanku ban ƙara tunanin aure ba, sai yanzu cikin yardar Allah zan yi aure. Mijin nawa a gidan nan zai tare. Da sauri ya ɗago jin maganar Shazali, sai saba babbar riga yake wani a gurin Idrisa Kyalle. Kai kuma awa? Haba baba, me isa duk harkar da za ku zubar mana da mutunci ita kuke yin ta? To ya san ba za a yi auren nan ba, ya faɗa yana kiɗa bulala. Tashi Sumi ta yi saboda kan nasa ba daɗi. Tsaf zai iya dukansu. Shi dama haka aka haife shi, yana da cutar taɓin ƙwaƙwalwa. Da ma ganin kamar yau abin nashi ya tashi, sai ta matsa daga kusa da shi. Baba Lami ta ce, Idrisa, yau babu wani labari ne na gidan ƙamas? Yanzun nan zan fita in nemo insha Allah. Komai ya tsaya wallahi. Ta a baki ta kalli Mufida ta ce, ɗaukan min kaya ki kai min shagon Ladidi. Gyara zaman hijabin ta ta shiga ɗakin ta ta fito da kaya ta ɗaure su cikin zani. Mufida ta ce, baba ga su. Ke wace irin ƙwaƙwalwa kike da ita ce? Ce miki ne ki kai min shagon Ladidi ƙawata ko? Da kai dai ta ɗauki kayan ta ɗora ta ce, na tafi baba. To Allah ya kiyaye hanya. Amin ya Allah, ta faɗa tana tafi. Tana fitar da kai cikin natsuwa take tafiya har ta isa kasuwar Rimi wajen 'yan gumama. Shagon Ladidi ta shiga. Bakin ta ɗauke da sallama. Fitowa tsohuwar matar ta ta ce, sanninki, ina Lami take? Na gaya kamar kin raɗe kika zo. Tana gida wallahi, ita ma nan da anjima za ta dawo. Na fara yi mata gaba ne da kayanta. To ki shigo ciki. Cire takalman ta ta shiga ta ijiye kayan ta ce, na tafi. Ba za ki tsaya ki huta ba? Ɗan murmushi Mufida ta ce, a'a, sauri nake yi. To ungo, ta miƙa mata kuɗi. Kin amsa ta ce to, ta gode, ta bar gurin. Ta wajen 'yan shinkafa ta biyo daidai shigar wata mata cikin mota ta yi da jakarta. Bata lura ba, da sauri ta bi ta ta ɗauki abin. Bin motar ta shiga yi, amma ina tafiya take. Da ƙyar ta samu ta tsaya. Fitowa Hajiya ta yi tana kallon ta, wataƙila irin mabaratan nan ne, ta ce, lafiya? Miƙa mata jakarta ta yi, da sauri ta amsa. Wato a cikin kaya ta waɗe. Ta zaro kuɗi ta ba wa mai sai da egusi. Jikinta ne ya yi sanyi, da niyya ta wanka mata mari sannan ta yi mata nasiha. Idan ta ji za ta ɗauka ta ɗauka. Karɓa ta yi tana cewa, na gode sosai, Allah ya miki albarka. Ba komai wallahi. Ta juya za ta fara tafiya, Hajiya ta ce, ta tsaya mana. Juyowa ta yi, Hajiya ta ce, shigo na rage miki hanya. Wallahi na ji daɗin abin da kika yi min. A wannan zamani da amana ta yi ƙaranci, musamman ma da mutane ba su kau da idonsu a kan kuɗi, amma ke kin tsanta kika dinga bi na. Na gode sosai. A'a, ba komai, na gode. Gidanmu ba shi da nisa. Nan yake 'yan bita. Kai ta jinjina ta ce, ‘yata, ki yarda da ni, ba zan taɓa cutar da ke ba. Ki shigo na kai ki. Shigowa ta zuciyarta na yin ɗarɗar, ta rufo motar. Ki ta yi sannan suka fara tafiya. Sai da suka zo har 'yan bita sannan ta kalli ta ce, ina ne gidan naku? Nuna mata wani durƙusasshen gida ta yi da 'yan caca suna zaune suna ta buga. Da sauri ta juyo ta kalle ta ce, nan ne? Eh, nan ne. Ɗan gaba ta yi daidai fitowar Lami. Tsayawa ta yi ta dafe ƙirji ta yi tana zare ido. Ganin Mufida ta fito a motar nan. Su ma waɗanda ke zaune suna caca suka dakata da ganin irin motar da ta fito a cikinta. Kyauta ya ce, wallahi ta bi layi ita ma wannan mota haka. Can kuwa zarar kuɗi ta yi a cikin jakarta. Bata san iya adadinsa ba ta miƙa mata. Yin amsa ta yi don yarinyar ta ƙara shiga ranta. To tun da kin iya amsa, me kike so na yi miki? Wallahi ba komai, a'a faɗa, insha Allah zan cika miki burinki. Dan jim tai daga haɗuwa da mata sai ta ce me za ta yi mata? Haka kurum bata san wace ce ita ba. Yanzu da masu lalata da yara sun yawa. Ba komai, na gode. Kati ta ciro ta ce, gashi ne, idan kika yi tunanin kya neme ni. Amsa ta yi sai da ta tabbatar ta tafi ta shiga gida tare da yaga katin ta yi gutsi gutsi. Ke don ubanki nawa ta baki? Ba ta lura da Mamsi ba sai yanzu da ta yi magana. Ganin irin kallon da suke mata saboda fusko da ta yi, ta dawo da ita waje a hankali ta ce, Mamsi, shiga ciki ko na yi miki bayani. Kuma fa haka ne, saboda na ga munafukai duk an baza kunnuwa da idanuwa a ji information. To sai dai ku tara a gaban matsiyata. A haka dai za ku ƙare. A tsuguna a yi da wancan, a yi da wannan.
Wallahi haka za ku gaji ku bar ni. Asabe, da wa kike? Jagwa ya taso yana ajiye katin karta ɗinsa. Harara ta galla Hamsa ta ce, da wanda ya tsargu. Lalle matar nan baki da mutunci wallahi. Wallahi Allah kar ka kuskura ka ƙara ce min bani da mutunci. Idan kuwa ka ƙi, zan yi maganin ka wallahi. Ni nake da ƴan daba. Yanzun nan jikinka zai yi tsami. Za su taɓa maka halitta. Wallahi ba za a iya gane ka ba. Ai ni baki burge ni ba da ba da kanki za ki tsaya ki ba. Da za ki saka wasu su miki kenan. Lami ce ta nuna na isa ta faɗa ta wucewa cikin gida. Ganin Mufida ta shiga tsakar buɗa ta yi tana cewa, yau Allah ya wanke min takaici na. Jalila ta ce, Mamsi, me ya faru? Zama dai ta ce, ke kun ga gegiyar motar da aka kawo Mufida a cikinta kuwa? Kai jama'a. Dan Allah fa Mamsi, kin ganta normal fa. Zan muku karta ne? Ni fa matar nan taimakon ta ne. Jakarta ce ta waɗi. Shi ne na ɗauka mata ta ji daɗi na kawo mata gida. Har ta ban kuɗi na ce ba zan karɓa ba. Don Allah na yi shi. Ta ban kati, duk abin da nake so na kira wata. Kin gan shi nan ma na yaga shi. Baƙin Asabe ta haɗiye yawo domin wani irin bushewa da bakinta ya yi mata. Zuciyarta na ta wani irin bugu yawa za ta tsaga ƙirjinta ta fito. Shikenan, yarinyar nan ta cuce mu. Yau ba abin da muka ɗora. Sai dai kowa ya ci kuɗinsa. Amma da yake ita halinta sai ita shine ta yi mana haka. Kuka ta rushe da shi har da fetar da majina. Gani take kakarta ta yanke saƙa. Amma yarinyar nan ta yi mata baƙin ciki.